Gaskiya wannan mataki da gwamnati ya ɗauka ya faranta ran 'yan ƙasa na birni da na ƙauye. A zagayenmu na yau da safe a cikin birnin Yamai, ƙungiyoyin direbobin taksi sun ce yau suna iya zuba ruwa a ƙasa su sha saboda fiye da shekaru 10 suke jiran wannan ragowar. Jigamaci Muhammadu, shugaban ƙungiyar haɗin gwiwar direbobin taksi ta Itan, da kuma Musa Isa, shugaban Sankotan.
Shekara 14 da muka zama muka samu man namu na kanmu. Don mutane sun zaton za to a lokacin nan gwamnatin lokacin nan suka yi kunna uwar shagu, ba su kawo mutane sauƙi ba. Yau kusan shekara guda, ko in ce shekara guda kawai da CNSP take bisa iko, sun kai nazari ba da ma cewa mutane sun tashi sun zanga-zanga ba ko sun yi wani bayanai, kawai karan kansu sun ka ce ya kamata a rage a kawo sauƙi, kuma sun ka kawo sauƙi. Kenan sai mu ce alhamdulillah, mun gode Allah, kuma muna roƙon Allah ya ba su husafa da haƙuri da kuma tausan talakawa don saboda mu samu an su ragowa cikin fanni da dama.
Yau rage gada akai mu ne cikin unhwanin ta, paske in kai sai yau direban taxi mai ɗauka mutum huɗu ne ke ɗauka, duka 160 ne. Yanzu kaga cikin wannan rago da aka yi cikin litar 20 kana samu omansa mutum huɗu kenan, 160 na abin nan ƙarin rago da aka yi maka, wannan ya zama maka riba kenan. Alhamdulillah, mu Allah godiya, mu wata kuma albon shi Allah ƙara kamun alheri. To abin da zuwa baya, mu muna fata mutane mu akan mu kiyamar lele, ko ba gaskiya ba, mu kan mu akan mu adalci, mu bi a hankali. Kuma muna fata commerçant mu yanda ake raguwa ga su ma su yi ƙoƙari, su yi ƙoƙari don Allah su rage mutane kayan tsada, kaya abinci, tu abinci.
A zagayen namu mun haɗu da direbobin faba-faba waɗanda bayan sun nuna farin cikinsu sun ce suna fatan komi zai rage tsada a nan gaba.
Alhamdulillah, gaskiya ra'ayin mu sai mu ce mun gode. Gaskiya an yi rage, amma mu da muka so mu ga ragin ba haka muka so mu ga shi ba, amma da yake ragin farko ne, alhamdulillah, ragin yayi ragi. Amma mu da dibin mu dai da a ce dai ya ƙara sabgowa dai ya kare ko 100, tunda mu direbobin fa ba ne. Yanzu da mu tsakanin mu da kiliya yanzu a kawo an kawo kuma wani dan wannan cece kuce. Me cece kucen? Yanzu dai duka da Nigeria ya ji rage. Yanzu ma akwai wanda sun ki tsammanin ma har ma an rage ma cikin ma ragin ba a fara shi ba, amma akwai kuma tsammanin da an rage. Yanzu kin ga mu mutane wannan ai shiga fa ba ya baka 20 ko ya baka 30, abu ne bai kai ba kuɗin mota, sai ya ce ai an rage, alhali kuma rage ai kuma bai kai da mu za mu rage ba.
Banda faba-faba da taksi, wannan ragowar za ta shahi motocin dakon kaya da na sufurin jama'a. Shi yasa wannan zance ke cikin bakunan mutane a ko'ina, a fada, a wurin mai shayi ne, da kasuwa da wurare da dama.
Muna gode ma wanne sojawa wannan mulki da suka rage ma mutane mai san karanzi da suka rage ma talkoki. Kuma muna fata waɗannan commerçants kuma su bi ga wannan hali, su ma su rage ma talkoki kayansu da suke sadawa tsada, don talka su samu su gode ma su yi ma shugaban kasa. Masu motoci kuma yan taxi kuma su samu su saukai ma talka kuma abin nan kadan.
Muna ce dai yanzu wadda mun ka ji an rage prix kin essence kin jika tana baka litir 2 hakan ga, wadda masu taxi wa masu transport, masu motoci, masu moto, za ka sayan essence ka san da abu vraiment wanga cikin ƙasa ta ni saye shi, ina jin sauƙi, ina jin daɗi in saye shi abu da arhuwa, in ji in sai abu da arhuwa, in ji aiki, in ji daɗi. Kuma masu motoci su ma su rage cikin transport kinsu, paske in an rage nan kenan dole a rage nan, a rage nan, duka yana juye saman komi da komi.
Yau ya kamata a ce tunda an rage kuɗin mai, ya kamata a cike wannan raguwa ta shiga cikin yanayin rayuwar mutane. Paske yau in an ka rage mai, an rage matsaloli da yawa, an rage abubuwa da yawa. Paske yau komi bai yi sai da sufuri, komi bai yi sai da harkokin zirganiya da kai da kawowa. Don yau in an rage man feta kuɗi, an rage mishi kuɗi a famfo, kenan ya kamata a ce a cikin rayuwar al'umma a samu sauƙi, a ji sauƙi. Kuma muna tamma wannan sauƙi za a ji shi. Kuma ya kamata a ce ƙungiyoyin har hula, musamman na société civile na consommateur, ya kamata a ce sun yi takatsantsan domin a ce duka masu aiki cikin wannan yanayi sun rage rayuwa yau. Paske duka abin da ya shahi rayuwa kamar abinci da sauransu Ya kamata a ce an ga raguwa paske an rage kuɗin mai fetur.
Kamar yadda kuka sani, wannan ragowar farashin mai ta biyo bayan karya farashin shinkafa da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, General Abdurrahman Tchiani ya yi domin rage ma 'yan ƙasa kaihin tsadar rayuwa. Wannan kaɗai ya isa kyakkyawan misali da zai sa yanzu 'yan Nijar su ƙara ba da himma da goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP domin gina Nijar sabuwa.